Gara gyaruwa ne kan wannan abun naku ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 28 ga watan Jimadal Ukhra, hijira 1445, ya zama 10 ga watan 1 2024, a wannan anguwa ta Tudun Wada Yamma, a masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga. Allah Ubangiji ya musu rahama, Allah ya nawwara kaburburansu, Allah ya ɗayyaba zuri'a. Bayan Allah da suke ma masallacin nan hidima ba dare ba rana, Allah ya musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. Na roƙon Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza, ya musu gafara, da ƴan uwanmu musulmai. Allah kuma ya ji kan mu'assis na wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kan malamin sa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya ji kan sauran maluman sunna da suka gabace mu. Allah ya taimaki jagoran mu na kasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da masu taimaka masa a matakai daban-daban, shugabanmu na jiha da sauran shugabanninmu, Allah ya datar da su. Muna nan a wannan littafi na Tahdhibu Targhibi wa Tarhibi na Ibn al-Munzir. Mai irin na wannan zai duba feji na 238, hadisi na 435. Malam ya yi magana cewa at-tarhibu min al-gululi wat-tashdidi fihi. Ma'ana wannan babi zai mana magana akan gululi. Me ake nufi da gululi? Shine ha'inci, ɓoyal, sakayal, kifel, shine ake ce ma gululi. An fahimta? Shi kuma gululin nan asalinsa a wurin yaƙi ne, amma ba sai wurin yaƙi kaɗai ba, yana iya shiga wurare da dama, a ma'aikatan gwamnati, a kamfanoni da wurare da dama. Da kuma tsanantawa akan mai yin gululi ɗin, Allah ya raba mu da shi. An Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma kala: كان على ثكل رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل يقال له كركرة، فمات، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هو في النار. فذهبوا ينظرون إليه فوجدوا عباءة قد غلها. عبد الله ابن عمرو ابن العاص، الله يقال مسيرده، ya ce kana ala thakali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance wanda aka wakilta mai ɗaukan kaya na tafiya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mana idan matafi zai yi tafiya, za ka yi sati, sati 2, sati 3, ba za ka ɗau ɗan akwati ba, za ka ɗauki jaka, za ka ɗauki menene ka ɗan riƙe. Idan babban mutum ne, za ga ba shi yake rikewa ba, riƙe mar ake yi. To manzon Allah saboda darajarsa sai aka ba wa wannan kaya shi ke rikewa. Wannan shi ne fassara na farko da malamai suka yi, duk da wasu malamai suna cewa a'a, wanda aka wakilta shi ya kula da ganima. Amma dai an fi ɗaukan waccan fassara cewa ma'ana mai ɗauka wa manzon Allah wani kaya in zai yi tafiya. Rajulun yuqalu lahu Karkara ko Kirkiratu, duk ana faɗi. Wani mutum ne da ake ce masa Karkara. Ka gane ko? Karka je ka sa ɗanka suna Karkara, ko? Saboda sunaye manzon Allah bai gyara da yawa daga cikinsu ba, shi ma har ya bar duniya. An fahimta? Isa ko ya gyara Juwairiya, ya gyara Asiya, ya gyara waye, amma wasu sunan in ka ji sai ka ga abun bayi da daɗi, kawai sai da a bar shi haka. Wasu ma sun zo kawai sun gane da manzon Allah ne sun juya. Ana maganan aƙida, ana maganan wannan, kaga yanzu ba ta suna ake ba. Isa ko a isnadin hadisi sai ka ji ana wane wane wane, wani in ka ji sai ka ga yaya ne abu. Famata, wannan bawan Allah sai ya rasu.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama huwa fi nar. Ya manzon Allah ya ce ai yana wuta. Da ma me yau manzon Allah girma fa ya ce yana wuta, ko kuma wanda manzon Allah ya yarda da shi ya ce kula da ganima, aka ce dan wuta ne, ba aiki ya zama ja ba. Ana faɗin haka sahabbai ba su yadda cewa baya wutan ba, suka ce bari mu ga meye ne. Ai fa zahabu yanzuruna ilaihi, sai suka je suna dan dudduba me yasa ya shiga wuta, ya aka yi, me ya faru, me ya faru. Fa wajadu aba'atan qad ghallaha, sai suka samu wata abaya, wata riga, wata alkyabba ya ɓoye ta, an ɗebo daga wurin yaƙi ba a raba ba. Wannan shine ya kai shi wuta, duk da matsayinsa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane jama'a? To Allah ya sauke. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi, hadisi na 374 daidai. Wa an Zaid bin Khalid radiyallahu anhu أن رجلا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم توفي يوم خيبر، فذكروا لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال صلوا على صاحبكم، فتغيرت وجوه الناس لذلك، فقال إن صاحبكم غل في سبيل الله، ففتشنا متاعه فوجدنا خرزا من خرز يهودا لا يساوي درهمين. زيد ابن خالد الله يقال مسير ده yace anna rajulan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum kaji fa cikin sahabbai, tuwfiya ya rasu yawma Khaybara, ranan da aka yaƙin Khaybara. Mana Khaybara tsakaninta da Madina kilomita 173 ne. A wannan rana sai ya rasu. Fa zakaru li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah ai wani ya rasu, wani ya rasu, ya manzon Allah a zo a masa sallah, saboda manzon Allah ya ma sallah ai girma ne. Kai ko mu yanzu haka mutum normal da baka san iya zuciyarsa ba, akwai wanda kake fata ya ma sallah, yarda ne yake sa mutum yayi wasiya cewa inna mutuwa ne mun sallah. Ai yana zaton wannan mutumin in yayi addu'a Allah zai karɓa. Suka ce ya manzon Allah ga wannan ya rasu. Faqala sallu ala sahibikum, ku je ku sallace shi, ni banda ni. Manzon Allah bai ce kar amar sallah ba, amma daga nan akwai matsala kenan. Wannan kuma yake nuna manya akwai wanda ba sa sallata. Isa in kuna karanta littattafan fikihu za ku ji idan mutum yana da wasu matsaloli sai a ce a je a masa sallah ko an masa haddi ko sai a ce amma banda ulul fadli, zawul fadli, banda mutane masu kima masu daraja, sarki, babban malami, babban alkali, waye waye, sai a nemo irin yan hayaniya ɗin nan, kai ya ina ne, eh baba ga munan sai malam, ga wani da Allah zo a dan sallace shi, Allahu akbar, ce wane nan dama dama a cikin ku, yau ne ce shi da sai ya sallace sai a je abin ne, saboda daga nan kaga ya fara shiga damuwa kenan. Ai sahabbai ai masu daraja ne, amma manzon Allah ya mutum sallah ai babban mukami ne. Manzon Allah bai ce kar a masalla bai ce ku je ku yi wa abokin ku sallah. Fatagayyarat wujuhun nas lidhalik, sai fiskokin mutane suka canza. Ma'ana ai daga an faɗi abuwan Allah zan za ga wannan ya kalli can, wannan ya kalli wannan, wannan ya sun koyar da kai, wannan me ya faru, kaza kaza, fiskoki sun canza. Faqala inna sahibakum galla fi sabilillah. Manzo Allah ya ce fa ba wani abu ya hana man sallah ba, kar ku ɗauka na yi fada da shi ne ko ya cutar da ni ko ya mini, a galla fi sabilillah, an samo ganima ba a raba ba, yayi kwance kwance, ya ɗauke wani abu ya ɓoye. Fafattashna mata'ahu, muka je muka duba jakarsa da kayayyakinsa da waye, muna bincike, a daga wannan, a daga wannan, fawajadna karazan, sai ga wani dan sarka min karaz Yahuda, cikin yan sarƙoƙin Yahuda da ake dan abun wuya, la yusawi dirhamaini, duka kuɗinta bai kai dirhami biyu ba, ita ya ɓoye irin zai dan kai wa matarsa ɗin nan. Ka san wannan matsala ne ko? Duka abun fa gaba ɗaya kamar yanzu ne kawai ka ce bai wuce naira 2 ba. Da Allah yanzu abun da bai wuce naira 2 me a ciki? To amma in dai mutum ya ɓoye shi, Waman yaghlul ya'ti bima kalla yawmal qiyamah. Shi yasa da wata rana aka je yaƙi aka dawo aka nemi kaza ba a samu ba, sai munafukai suka koma suka ce shi ya ɓoye ai, Annabi Muhammadu kenan. Sai Allah ya wanke shi take ya ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Annabin ne zai yi boyo? Annabi bai dace ba yayi, wanda duk zai zo da shi ranar tashin alkiyama. Duk wanda aka je yaƙi ya ɓoye wani abu, ranar kiyama sai Allah ya sanya shi ƙarƙashin jahannama ya ce ɗauko. Sai ya ɗauko ya hau ya hau, sai zai fito daga jahannama sai abin ya ƙwace, sai a ce koma. An dinga yi kenan. To ƙarshe kaga aka gano wa ya ɓoye. Manzon Allah ya ce kowane shugaban kabila ya zo ya dafa hannuna. Wannan in ya dafa hannunsa bai mandake ba sai a ce ba cikin ku ba ne. Wani yana haka sai hannunsa ya zama gam tare da hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce to duk ɗan kabilar ka kowa ya zo, wannan yayi daga, wani yana haka sai aka ce kai ne, ya ce ni ne. Ko akwai musu jama'a? Babu musu. Dan haka Allah ya sauke. Wannan hadisi Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta, hadisi na 458 juz'i na 2. Imam Ahmad a juz'i na 4 hadisi na 114. Abu Dauda hadisi na 2710. Imam Nasa'i hadisi na 64 a juz'i na 4. Ibn Majah hadisi na 2848. Wanzurhu fi Jami'il Usul hadisi na 721 a juz'i na 2. Ma'ana dai ana nuna mana hatsarin mutum yayi boyel. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم فذكر الغلول فعظمه وعظم أمره حتى قال لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته بعير له رغاء فيقول يا رسول الله أغثني، فأقول لا أملك لك شيئا قد أبلغتك. لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته فرس له حمحمة فيقول يا رسول الله أغثني، فأقول لا أملك لك شيئا قد أبلغتك. لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته شاة لها صغاء فيقول يا رسول الله أغثني، فأقول لا أملك لك شيئا قد أبلغتك. لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته نفس لها صياح فيقول يا رسول الله أغثني، فأقول لا أملك لك شيئا قد أبلغتك. لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته ركاع تخفق فيقول يا رسول الله أغثني، فأقول لا أملك لك شيئا قد أبلغتك. لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته صامت فيقول يا رسول الله أغثني، فأقول لا أملك لك شيئا قد أبلغتك. Mana wannan hadisi shi ma yana nuna mana hatsarin boyel kenan. Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zata yaumin, wata rana manzon Allah sai ya miƙe a cikin mu. Idan kaga al'amari an miƙe, al'amarin babba ne kenan. Fa zakara al-ghulula fa 'azzamahu, sai ya ambaci boyel, ya girmama sha'aninsa wajen zunubi. Wa'azzama amrahu, ya girmama al'amarin ɓoye. Hatta qala, har yake cewa la ulfiyanna ahadakum, kada na samu wani daga cikinku, kada na haɗu da wani daga cikinku, ya je yawmal qiyama, ya zo ranan tashin alƙiyama, wallahi kada na haɗu da wani daga cikinku ya zo ranan tashin alƙiyama ala raqabatihi ba'ir, ya ɗauko katon raƙumi akan wuyansa, akan kansa ko akan kafaɗarsa, lahu rugha'un, raƙumin na ihu. Ma'ana an je yaƙi, cikin abin da aka samu ganimomi yayi kwana da wani raƙumi, to zai zo da wannan raƙumin a kansa, raƙumin na ihu. In ya ji wuya, ya ji wahala, ya ji nauyi, ya ji cizo, fa ya ƙulu ya Rasulallahi a gisni, sai zo ce ya manzon Allah ka cece ni, ka taimake ni a raba ni da wannan mandakon raƙumi.
Fa aqulu, sai in ce, la amliku laka shay'a, ba abinda zan iya ma. Qad ablagtuka, na isar ma cewa kada kai boyel, kayi, je kada abunka. An gane jama'a? Wannan sai malamai suka ce ba yana nuna iya yaƙi ba, wanda aka bashi baitul mali yana ciki, darekta ne a wani waje, wani famsec ne, wani minista ne, wani kwamishina ne, wani waye, wani waye, duk waɗannan layin sun shiga. A ga mutum shi kaɗai yanzu har kana jin tsoron ma waye ne za a iya cewa tsarkakakke in an bashi wani mukami a Najeriya. Ko ba ka wani jama'a? Kai ma da kake bakin la'alla ba a baka bane. Nawa suka yi baki aka ba su suka fi lalacewa fiye da wasu. An yi wata ƙasar da ake cewa mata mata, sai a gwada mata sai a gashi su ma suna ɗauka. Ko ba yi bane jama'a? A ba wa mata ai sun fi kowa, za a ji daɗi, za a mora, ya gashe su ɗin ma suna ɗauka. A wasu ƙasashen ana samun wannan. Ka ga mutum guda, wani ya riƙe ma'aikatar kuɗi, wani ya riƙe kaza, wani ya riƙe na man fetur, wani ya riƙe kaza. In ka ji kuɗin da ake tuhuman mutum da shi, abin har ya zama gidadanci, ya zama gidadanci. Kuɗin da ya wuce cin abinci da shan abin sha da sutura da rayuwa kaf, wannan ya zama hauka kenan. Tun kawai ya ɓoye ya ajiye. A ji mutum ɗaya ana tuhumansa da biliyan 80, mutum ɗaya fa. Wannan fa ba asalin wannan fa wanda aka gani kenan. Kana jin duk wanda ake tuhumansa iya abin da ake tuhuman ne? Wani iya abin da aka gano ne. Je a samu rami, mota fa sabuwa kar, sai a yi rami kamar kabari a bubbunne su. Masara kuma ta fi ƙarfin da yawan mutane. Ga talaku kuma a Najeriya, shi in ya samu masara da wake da shinkafa da barkono da mai yana iya sayan su, sai ce madalla, sai sallah, sai karatu, sai bautatawa Allah. Ko ba haka bane jama'a? To amma duk inda aka motso sai ka ji ana batun biliyan kaza. In an yi wani kwanar a ce biliyan 37, in an yi wani wajen a ce biliyan kaza, in an yi wani wajen a ce kaza. To don Allah, idan an ce wanda ya ɓoye raƙumi, yaya kake tunanin wanda ya ɓoye waɗannan kuɗaɗen kuma shi kuma ya za a yi? Kuma masu kuɗin da suke ta sace-sacen nan, waton ba su da hankali ne wasu, mafi rinjaye ma ba su da hankali ne. Ba da jimawa ba na ga wani ya ɗaura wata magana, ya ce kuma tabbas ne, kuma wanda ya faɗa ɗin ba na zaton zai yi karya. Ga mutum nan ya yi accident ya rasu, an kawo shi gidan, matarsa ta ce ba za a ajiye shi a falonta ba sai dai a kai shi masallaci, kuma a masallacin ya kwana, amma falon ma shi ya gina ya kawo ta. To abun haushin duk waɗannan yanzu masu ɓoye-ɓoyen, masu cutan ƙasa da waye ɗin nan, wani ya fi shekara 60, wani ya kusa 70, wani ya kaza, wani ya kaza, sai ka rasa ina suke kai tunaninsu ne. Don Allah, duk wanda ya kai shekara 60, 70 bai dace ya dawo zuwa ga Allah ba? Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nazir. Allah ya ce ban rayar da ku wa'azi, kun ga zamanin wane, kun ga zamanin wane, kun ga juyi kaza, kun ga juyi kaza, kun yi makaranta kyauta, kuna gama makaranta ana ba ku marsandi, kuna samun aiki, ga komi ga komi, an yi kaza, amma yanzu da ku kuma ake azabtar da mutane. Fi sabilillahi, wannan akwai adalci a cikin wannan abu? Akwai tausayi? Akwai sanin ya kamata? A wani wajen ma in aka yi garaje sai ka samu wani, mutane su so shi iya so, su taimake shi, su cire kuɗinsu su bashi. Idan mai yayi tsada sai ya ce yayi murna. Wallahi tallahi sai ya ce yayi murna. Kana jin wannan yana da tausayi? To in ka faɗa ma, wallahi tallahi ba tausayi a ciki. Yayi murna kuma wannan hatsari ne ai. Da haka Allah ya tsare mu da irin waɗannan abubuwa. Mu ƙasar mu da Allah ya ce muke mu lafiyar mu kalau.
To sai mu ta addu'a Allah ya ƙara saita ƙasar mu. Wannan duk ina ku labarin wasu ƙasashe ne, amma Najeriya ka alhamdulillah, mu lafiya kalau, komai yana tafiya. Allah ya ƙara tafiyar mana da shi daidai. Allah ya taimake. Amin, amin. Na'am. La ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyama. Kada na haɗu, kada wani ya zo gare ni ranar tashin alkiyama ala raqabatihi farasun, yayi dakon doki a kansa, lahu hamhama, ma'ana dokin yana kuka irin kukan doki. Shi ma la Allah an je ganima yayi kwana da wani doki. Fa yaqulu ya rasulullahi aghisni, ya zana ta ya manzon Allah a ƙwace ni, a taimake ni. Fa aqulu la amliku laka shay'a, ba abin da zan iya ma. Qad ablagtuka, na isar ma da saƙon kada kai kayi, je ka da dokinka. La ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi shatun laha sugha. Kada na samu wani ya zo wajena ranar tashin alkiyama ya ɗauko katuwar akuya a kan wuyansa tana ihu me me, ya rasa inda zai yi da ita, ya sauke babu gagumi tana ta kamar ƙaho, ya ga ba mai kwatansa sai ni. Fa ya kulu ya Rasulallahi a gisni, na ce ya manzon Allah taimake ni. Zan ce la amliku laka shay'a qad ablagtuka, wallahi je kada akuyarka, ni na isar maka cewa ba a boyel kai boyel. La ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi nafsun laha siya'. Kada na samu wani ya zo ranar tashin alkiyama ya ɗauko a wuyansa wata rai tana ihu. Sai aka ce me ake nufi da rai tana ihu? Ko suka ce wani an samu bayi ya ga wata ya kwana da ita, to zai ɗauko ta akan kafaɗa ranar tashin alkiyama tana ihu, sai ka ba kai saka sauke ni ba. Ko ya yi kwana da wani bawa. Wasu ko malamai suka ce a nan an gifto ne da masu satan mutane, ana masu satan mutane da masu zuwa suna sai da jarirai. Duk waɗanda ka je ka sace sun nan, sai ka zo da su dumu-dumu akan kafaɗarka suna gwabzanka kana ihu, ka ce ya Rasulullah taimake ni. Manzon Allah ne zai taimaki dan kidnapping? Ko masu zuwa suna sai da mutane, wanda yanzu ya zama kamar abun wasa mala. Daga yaro an yi kwana an ya kwana ba a gan shi ba, wai wani ya ɗauke shi an sai da shi 200,000 kaza kaza. Sai ka ji ana hira da mutum a gidan rediyo, ko kunya ba tsoron Allah, wai musulmi ne kuma yana faɗin wannan. Yaro fa dududu ɗan ƙanƙani ya gashi da yara wajen guda huɗu a mota, har ya bar jiha kaza da jiha kaza aka kama shi. Wai zai kai su wata jiha a kudancin Najeriya, ya je kawai sai da su ya samu kuɗi shi ke ne ta. Wannan masifa ne. To kowanne ne dai, in ma masu garkuwa da mutane, in ma masu sai da mutane, in ma mai yin kwana da bayi din ne, duk dai zai zo da su akan kafaɗansa ranar tashin alkiyama. Shi ma ya ce ya manzon Allah a cece ni, a raba ni da wa'annan mutanen da na kwasa ko ya kwasa. Manzo Allah ce abin da zan iya ma'aina ma wa'azi na ce banda garkuwa da mutane a duniya, a je a yi dako ko a yi kamun kifi ko a yi noma ko a yi kaza. Ban faɗa ba, ban faɗa a cikin Ƙur'ani wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, ga kasuwanci ko wani iri ga kaza, kai ka iya garkuwa da mutane ko? To shikenan. Da haka Allah ya sauke. La ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi riqa' takfiqu. Kada wani na same shi ya zo ranar tashin alkiyama ala raqabatihi akan wuyansa akwai riqa, tufa, takfiqu ma'ana tana wata tufa tana mummotsa, kamar dai da an goge tufa an shirya tufa tana mummotsawa haka. Ma'ana waɗanda suke yin boyel ɗin tufa kuma da aka samu a cikin ganima kenan. Shi ma ya zo ya yi dakon kayayyaki jingim aka. Yana cewa ya Rasulallahi a gisni, ya manzon Allah ka cece ni, ana mun alalo alalo. Fa aqulu la amliku laka shay'a, ni ba zan iya maka komai ba. Kun gane ko? Kuma har masu aran gizon ƙuri'u duk sun shiga wannan layi. Eh, ba cewa ka aka yi zaɓe wani a bari kowa farin jinin sai ya kubda shi ba, wani kuma ya je dirmukel ba. Ha, za ka zo da ƙuri'u da masu ƙuri'un a kanka, ba ga mai kwatanka. Ƙwarai da gaske.
Eh, ku ci gaba da arin gizon. Mu dai da yardar Allah muna cikin inuwa al'arshin Allah ranar da babu inuwa sai inuwar shi. In Allah yadda muna haka muna hango su. Yawwa, a gama arin gizo ai duk abin da za a yi Allah ya sani. Ta je a kama ku kuka tsara kuka ce wanda ya fi jama'a kowa farin jininsa ya fishe shi. Eh, wani ya ci a ce za a ƙwace, wani ko bai ci ba a bashi, wani kuma ya yi fi ƙarfi, wani ya yi kaza. Duka duk abin da kuka yi wani dan adam ma ya sani, wani dan adam bai sani ba, amma Allah ya sani ko? To yanzu wani wanda ya je karo kansa ƙuri'u sama da miliyan ko 100,000 kaza ya zo da su a kansa da mutanen, ya za a kare ranar kiyama? Allah ya sauke. Kai kuma kai ne agent ba? Ta za ka ga agent. Ku ne masu manya-manyan masu laifin na farko. Aljihunku ya cika, kowa ma ya wahala. Ta shi kenan, ba komai. Akwai ranar da mai dariya zai koma kuka. Gaskiyan Dr. Babayo Sule ya ce ita Najeriya daman ba zaɓe ake ba. Na gagara fahimtar maganarsa, sai ya ce ai wayanda ake sa su je su zaɓar mukun ba sai su zaɓar mukun ba ne, sai a cikin su ka duba dama dama, ko kuka zaɓa ne ba kuka zaɓa ba, ko ba haka ba ne? Duk wanda bai da kuɗi daman daga kuɗin fom ya san ba takara ban da shi. Hikima ne da su ya suka sa kuɗin da komin kirkin ka ba za ka ma matso kusa da wurin ba, sai su ɗin dai. In an ce fom miliyan 100, to kai kuma ka samu miliyan 100 ba China za ka tafi ba? Kana za ka sai fom yau ka samu miliyan 100 ka sai fom, mahaukaci ne kai? Wallahi China. To su kuma wani ba tsoro yake ba su ba, da haka sai sun gaba za a muku duk ko da kyau ko ba ki a cikinsu ne ka duba, to wannan ya fi dama dama, dole haka za a yi. Amma inda za a bar mutane su zaɓa, da wasu da suke kai da yanzu ba su ba ne, ko ba haka ba ne jama'a? To Allah ya kiyaye. La ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi samitun. Kada na samu wani ya zo ranar tashin alkiyama akan wuyansa akwai mai shiru. Waye mai shiru? Dumus. Gane ku? Dumus. Naira tana magana ne jama'a? To wanda duk ya ɓoye wata dala ya hana mutane sakat, to ya saurari zuwan wannan rana. Duk wanda ya wani murɗa-murɗa ya sa mutane suna da kuɗi suka dinga kwana da yunwa, ya saurari zuwan wannan lokacin. Tana nan tana jiran shi. Ba ruwan Allah, mutane ba za su yafe ba, Allah ma ba zai yafe ba. Wannan haka take. Ba inda za ka yi ka cutar da mutane da zalunci da gangan su yafe, Allah ma ba zai yafe ba. Allah dai sai ya ɗauki addu'ansu. Wallahi Allah ce sai na ce muke su koda bayan lokaci ne. Da haka duk waɗanda suka yayi momi shiru su ne dumus kenan. Yanzu akwai miliyan guda a buɗin motarka, sai an buɗe, sai in ka faɗa ba wanda ya sani. Aljihunka kana da kuɗi ba wanda ya sani. Matarka ma ka ce ba ka da sisi, ba naira da za ta wuce ce ni ina nan ba a faɗa, ina shiru. To masu shiru kenan, dumus kenan. To wani kuɗaɗen da zai zo da shi ranar tashin alkiyama bai iya ɗauka, kuma sai ya ɗauka. In gane? Yanzu wanda ake cewa biliyan kaza ɗin nan, in za a mai da su kwandala naira naira a tara, zai ɗauku ne? Kaga ba za su ɗauku ba. To shi ma zai zo yana cewa ya Rasulallahi a gisni, ya manzan Allah gashi ana mun alalo alalo a ƙwace ni. Ce la amliku laka shay'a, ban iya maka komai, ai qad ablagtuka, na isar maka da sako. Jama'a mun ji wannan? To sai mu kiyaye, Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya. Bukhari ya ruwaito wannan hadisi, hadisi na 3073. Muslim ya ruwaito hadisi na 1831. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila Khaybar ففتح الله علينا فلم نغنم ذهبا ولا ورقا، غنمنا المتاع والطعام والثياب، ثم انطلقنا إلى الوادي، يعني وادي القرى، ومع رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد له وهبه له رجل من جذام يدعى رفاعة ابن يزيد من بني الضبية. فلما نزلنا الوادية قام عبد كو هكذا قام عبد رسول الله صلى الله عليه وسلم يحل رحله فرمي بسهم فكان فيه حتفه، فقلنا هنيئا له الشهادة يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلا والذي نفس محمد بيده إن الشملة لتلهب عليه نارا أخذها من المغانب لم تصب المقاسم. قال: ففزع الناس، فجاء رجل بشراك أو شراكين فقال: أصبت يوم خيبر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: شراك من نار أو شراكان من نار. Abu Huraira duk da malamai sun ce bai je Khaibara ba, amma kun ga ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila Khaibara, ma'ana yana nufin kharajal muslimuna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila Khaibara, yana nufin musulmai sun tafi. Kuma kana iya cewa yanzu aka ce ina kuka je, ce mun tafi wa'azi, amma shi yana gida saboda shi ma abun ya shafe shi. An fahimta? Fa fataha Allahu alaina, sai Allah ya mana buɗi, suka ci Khaibara. Falam naghnam zahaban wala warika, cikin abin da aka samu ganima ba zinariya ba azurfa, ma'ana ba zinari ba azurfa. Ganimna almata, sai dai kayayyaki, wa ta'ama da abinci, wa siyaba da tufa. Sun man talaqna ila alwadi, sai muka tafi wadi, ya'ani Wadi alqura. Wadi alqura sunan wani wuri ne, in gane yi ma yana can a Makka din yake, a abinan Wadi alqura kusa da Madina yake. Wa ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama Abdullah, manzon Allah yana da wani bawa. Wa habahu lahu rajulun, wani mutum ne ya bashi kyautan bawan, min Juzam, mutumin dan kabilan Banu Juzam, yud'a Rifa'a, ana kiransa Rifa'a bin Yazid, yana cikin Banu Ad-Dabbib, shine sunan kabilansu. Falamma nazalna alwadiya, da muka sauka a wannan kwari, qama abdu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan bawa na manzon Allah ya tashi, ya hullu rahalahu, ma'ana yana kukkunce ma'ana abun hawan manzon Allah, raƙumin manzon Allah, za a sake shiri a gyara ko za a sauke kayayyaki saboda za a dan huta a wurin. Farumiya bi sahamin, kawai sai ga kifiya ba a san ta ina ta zo ba, cat tana samun sa, fakana fihi hatfuhu, take ya zama dalilin halakarsa da mutuwar shi. Ma'ana ba a san ta ina kifiya ba, kawai shi kadai sai aka an harbe shi ya mutu. Faqulna hani allahu shahadatu ya Rasulullah, muka ce ya manzon Allah, wannan ya ji daɗi yayi shahada, me yi wa manzon Allah hidima, yana cikin hidiman manzon Allah a harbe shi ba laifin iya ba na baba, dan aljanna. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: kalla. Annabi ya ce a'a, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammadu ke hannunsa, inna shamlata, wata 'yar riga 'yar ƙarama, 'yar suwaisha 'yar ƙarama, latalhabu alaihi nara, tana ta ci yanzu a jikinsa da wuta. Akazaha minal gana'im, a cikin ganima ya ɗan zare ta, lam tusibil maqasim, bata kai wajen a raba wa kowa ba, shi ya ɗauka. Ha, idan aka ba da tallafi aka yi ƙasa-ƙasa da sufa, ka kwatanta da wannan rigar? To kaji daman duk abin da watan duk haƙin da ya shafi duk al'umma, idan mutum ya ɓoye wani abu, to wannan ya shi daidai yake da wannan. Kaji yar ƙanƙanuwar riga, rigan ba sai da aka ce ƙarama, amma manzon Allah kuma yana yau manzon Allah hidima, kuma kashe shi aka yi. Jama'a, wannan ba hanyar kirki ba ne. Annabi ya ce kalla, na rantse da wanda ran Annabi Muhammadu ke hannunsa, yanzu yana ci da wuta. Ina wanda ya ɓoye ₦1000 da aka ce na tallafi ne? Ina mai miliyan guda? Ina mai biliyan? Ina mai biliyoyi? Ina mai kaza? Ina mai kaza? Ni dai kam a iya fahimta na, Wallahi tallahi, duk ƙasar da aka ce batun tallafi ake yi, to wannan ƙasar, to abu kaɗan ne ya rage mata. Mutumin da da har yana ba wani, yanzu shi ake nema ya samu tallafi, nan ma an ba mutane tallafin su ɓoye. To ka san damuwar ta kai inda ta kai. Tallafin ba na abin da za a ci ba, ba wani wanda za a ba shi tallafi ya iya wata yana ci da shi da iyalansa. To in ka ba shi na wata ma, sauran shi wata 11 ya za a yi? Yanzu bari ka ga abin da 'yan wata ƙasa za su yi rigima a sigan da za su sha kunu. Yanzu kana da siga ma, to in kana da sigan wani abu kake da shi ne? To yanzu bana a yi shirin neman tsamiya mai kyau. Mun gane ko? A yanzu ma ka san yadda siga yake, balle ga 'yan kasuwanmu, ga kaza, ga kuma azumi na zuwa. Wallahi tallahi, Najeriya da ba dan akwai bayin Allah mumine ba ko, Najeriya ba taɓa yin ƙasa irin Najeriya na bana ga muku. Matsala dai, matsala dai. To ka zo ka Najeriya sai ka tsaya kawai. Muna ta gaya mu, kar ku ɗauka iya wa'annan da suke ɗin ne, wanda shi ma za a kai shi ya kuɓuta, to sai ka irga. Kar ka ɗauka wa iya wannan ne, su ɗin ma sun isa ne. Wanda bai isan ba yake surutu, shi ma ba kowa ne zai je wajen a share ba. Duk abun kusan haka ake. Ka Allah ya sauwake kawai. Qala fa fazi'a an-nasu, sai mutane suka firgita. Faja'a rajulun bi shirakin aw shirakaini, sai wani ya je a guje sai ya ɗauko igiyan takalmi ɗaya ko igiyan takalmi guda biyu. Faqala asabtu yawma Kaybara, sai je ba ya ce, a manzo Allah, ni ma a ranar Kaybara na ɗauka. Ha, to ya ji wannan mai yawan manzon Allah hidima mai kaza, an ce yar karamar riga tana ci a jikin sauta, sai ya tuna ya daman dan wata igiyan takalmin, sai abin sai ya ga wani cato wannan kamar yin ɗaukan gyara takalmi ko ɗaya da guri ya je da su, ya ce ga su, ya fasa. Da ya fasan ya kuɓuta. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce masa shirakun min nari aw shirakani min nari, ya ce igiyan takalmin wuta kenan, ko igiyoyin takalmi guda biyu na wutar jahannama kenan. Yanzu kai ma ka samu naka, wancan rigan wuta, kai kuma takalmin wuta. Kaga jib din wuta ai tafi wannan girma ko? Wannan Bukhari ne ya ruwaito hadisi na 6707. Muslim ya ruwaito hadisi na 115. Abu Dawud hadisi na 2711. An-Nasa'i ya ruwaito hadisi na 24 a juz'i na 7. Wa an Thawban radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من جاء يوم القيامة بريئا من ثلاث دخل الجنة: الكبر والغلول والدين. ثوبان ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ja'a yawmal qiyamati, duk wanda aka je filin alqiyama ya zo bari'an min salasin, ya kuɓuta baya ɗaya daga watan bai da laifi ukun nan, dan aljanna ne. Alkibar, ba a same shi da girman kai ba. Gane ko? Kun san girman kai ya kada mutane da yawa. Dan mutum ya ga yana da kuɗi, girman kai. Yana da sarauta, girman kai. Yana da ilimi, girman kai. Yana da wata baiwa, girman kai. Sai wanda Allah ya kiyaye. Jama'a, duk abin da Allah ya ma, to kar ka yi girman kai. Da kai da waɗanda kake wa girman kan duk ɗaya ne, da wannan iya abun ka fi su. Wani ma ya fi ka. Ko yanzu wani mai girman kan ana zara kuɗin na da nan kuɗi yake girman kan, to Allah ba zai iya ƙwace kuɗin ba? To wasu cikin masu maka hidima akwai wanda in za a ce a fito a daku, wala ba za ka fito ba. Ko ba ka ba ne? Kai mafi rinjayen duk wani mai ma arziki da kake gani, wa'anda yake sa suke kula da shi, ba ya dubi ɗirma ɗirma wanda ba za su daku ba. Ko ba haka ba ne? Ashe akwai abin da sun fi shi. Idan duk abin da kake ganin menene ma kake girman kai don shi, to ana zare shi ba ina mutum yake?
Babu da aka girman kai hatsari. Na biyu algulul, boyel. Na huɗu addain, bashi. Idan mutum bayi da ukun nan zai shiga aljanna. An bayyana karko ne ce shi kenan ya shiga uku ya ɗauki bashi, ba haka ake nufi ba. Ma'ana wanda ya ɗauki bashi daman da niyan ba zai biya ba ya mutu kuma ba a biya mar ba. Kun ji sharaɗin ko? Daman da niyan ba zai biya ba ya ɗauka kuma ba a biya mar ba, da shi ake magana. An bayyanta? Daga kada wani ya razana ya shi kenan ya shiga uku, duk da cewa bashi daman ba abun daɗi ba ne. Duk lokacin da ka ɗauki bashi za ka ji damuwa. An fahimta? Amma dai ku mai da hankali, kar ku yadda, kar ka yadda matarka microwave menene menene waye waye, matarka ta runguma bashi kaza, wata rana a zo a zagaye gidanka kana ji kana kallo, a ɗauki matarka a mota ta ce to sai haɗuwa sai yadda ya kama. An gane ko? Bashi damuwa ne. Allah ya raba kowane musulmi da shi. Wannan hadisi Imamun Nasa'i ya rawaito fil Kubra hadisi na 8764. Ibn Majah ya rawaito shi kuma hadisi na 198, wal lafzu lahu wa Tirmidhi shi kuma hadisi na 1572, Hakim a juz'in sa na biyu hadisi na 26, wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi. Lokaci ne? To za mu tsaya anan, in Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa sai mu ci gaba.
Alhamdulillah, mana Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya jiƙa mahaifa, Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa akan wannan aiki da Allah ya karɓa maka.
Amin malam. Amin, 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 amin.
Bayan Allah da suke zuwa wannan karatu da wanda suke bibiyar mu ta kafafen sada zumunta da iyayen da suke ji a gida, Allah ya mana albarka ya ba mu ladan wannan aiki.
Amin, amin. Amin.
Ana sanar da cewa insha Allah ranar Juma'a akwai gagarumin muhadara da malam zai yi, wanda wannan muhadara series ne, amma na muhadarori na da aka masa da da cewa ba za ku gyara insha Allah a masallacin Juma'a ta shida ranar Juma'a nan mai zuwa da ke Fantani bayan Fat Maternity. Allah Ubangiji ya ba mu nasara, ya ba mu ikon halartar wannan guri da amfana da mu. Sannan insha Allah in Allah ya samu kai sallah, akwai wasu bayan Allah da ake buƙata za a zauna da su a taƙaice, da Allah sai haƙuri su ɗan jinkirta, sai haƙuri za mu kira sunansu. Na farko akwai sarkin Ladan Gombe, Malam Hamza Abubakar Hamza, akwai Malam Ibrahim Banga, akwai Malam Awal Usman, akwai Malam Usman Muhammad Baba Mai Akuya, akwai Malam Umar Kufa, akwai Malam Nuruddin Kawu Malala, akwai Malam Umar Idris, akwai Malam Muhammad Kabir, akwai Malam Adamu Inuwa, akwai Malam Armiyawu Adamu yana nan, akwai Malam Yahaya Sa'idu, akwai Malam Muhammad Alamin Ibrahim, akwai Malam Adamu Muhammad, akwai Malam Abubakar Muhammad, akwai Malam Muhammad Ibrahim Jalo, akwai Malam Khalid Abubakar Kawuki, akwai Malam Alamin Abdullahi, akwai Malam Abubakar Abba, akwai Malam Abbas Abdullahi, akwai Malam Yahaya Idris, akwai Malam Abdulaziz Ahmad Bello. Wa'innan bayan Allah su yi haƙuri, idan aka yi da sallah za a ɗan zauna da su a taƙaice. Allah ya mana gudunmawa.
Amin.
Wannan ba Allah ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Allah ya ƙara albarka da imani, Allah ya mai da kai gida lafiya da sauran mutane suka zo wani guri gaba ɗaya. Malam, tambaya ta ita ce, mutum ne ya mahaifiyar shi ta ce sai a mata kayan kallon fim na Hausa, na drama ɗin Hausa. Shin wannan idan ya saya mata yana da ladan wannan aiki? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A'a, mahaifiyarsa ta ce saya mata kayan kallo dai ko?
Ya rubuta da ya ce da fim ɗin Hausa.
To kamar yaya ne fim ɗin Hausa jama'a, an taba siya mun fim ɗin Hausa ne? Eh?
Ko arewa kawai take nema.
Kai jama'a, wato mutane suna da wayo. Eh, sai kaga sai ya samu receiver mai kyau da dish mai kyau ya hada mata, ya sanya mata ga Saudi Quran, ga Saudi Sunna, ga Al-Irshad, ga Attaqwa, ga Sunna TV, ga waye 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 waye. An gane ko? Duk dai abubuwa masu kyau sai ya munan, saboda wannan din ga addini ga ɗebe kewa. Yawa shikenan sai ya mika mata remote sai ya yi gaba.
Allah ya albarka. Jazakumullahu khairan.
Na'am, shikenan. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin malam, amin.
Mutum ne wanda shi kamar pagan haka yake.
Kama ne?
Eh, pagan ne, ba Kirista ba, ba musulmi ba ne.
Eh, na.
Sai kuka yi ƙoƙari kuka musuluntar da shi, zuwa kaɗan kuma sai ya fita musulunci. Kuma kamar yadda yake da. Sai Allah ya haɗa shi da jarrabawa, ya yi hatsari. Har ya zo ya kwanta. Inda yake kwancen cikin gidan giya ne. Sai aka ce a je a gaishe shi. Wasu suka ce a'a, ba kamata a je a gaishe shi ba. Sai mutum ɗaya ya tashi, shi sai ya je gaishe shi. Ya dawo. Wannan ina makoman wannan abu, malam?
Ya yi wa musulunci laifi. Bai kamata a ji a gaida wannan ba. Shi wajen giya musulmi baya shiga. Shi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ma yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama kada ya zauna a teburin ma da ake kasa giya, zama ma tukunna, balle shiga gidan giya. Kaga wannan bai halatta a ji a gaishe shi ba. Shi wannan yanzu ya kamata a masa horo da ƙauracewa. Har ya zo ya shiga addini, ya gane addini, ya fita kuma ya koma ya je ci gaba da zama a gidan giya. Wannan yana da kyau a ɗauke masa wuta sosai. Yawa, a nuna masa la'alla wannan ya sa shi ya gane wani abu. Amma in ba a cikin gidan giya yake ba, ana iya zuwa a gaishe shi. Har yanzu dai a masa wa'azi da sauran lokaci fa, ka gyara ka dawo addinin nan. Ma gidan giya gaskiya banda gidan giya. Allah ya gane da mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda shi wannan bawan Allah da ya je aka ce ya ɗau riga ya ce da wuta, sannan sai wasu suka je suka ta ɗaukowa suka dawo da shi. To su wanda suka dawo da shi ɗin nan, akan an ce wani part ne na wuta shi ma. Akan su an yafe musu kenan ko?
Ina suka yafi kuwa? Su ma da ba yi magana ba, ba za su dawo da shi ba. Da haka sun ɗauko kawai su ma. Ba gaji manzo Allah ya ce musu hancin igiyan takalmi ne kawai na wuta. Da haka hatsari ne wannan sosai, Allah ya sauwaƙe. Yanzu wani an ce da shi aiki ya same shi ai. Na'am? A to dama EFCC ta yafe mutum ami, ita ma an ta yafe ita ma sai Allah ya kama ta ai. Na'am? Shikenan, Allah gafurur rahim ne. Amma an fa haƙƙin mutane sai an mai da shi. Yawa, in tallafi ne sai an ba kowa ɗin nan. In ba haka ba komin tuba daga nan har a mutum ana tuba bata tubu ba. Ko aiki ba? Yawa, mun kuma kun ce duk 'yan Najeriya kun yafe to. Shikenan. Wa alaikum salam. Na'am. Eh. Na'am.
Akwai wanda suka yi aikin zaɓe misali a cikin nan. Ranar ya faɗi magana za su iya misali tabbatar da shi.
Na'am.
Akwai SPO wanda shi ne shugaba, wanda in an tura masu malaman zaɓe kenan. Wani matsala za ka kira shi ko kuma za ka waɗannan shugabanni guda biyu, duk abin da ya faru a rumfa, in ma an samu overvoting ne, in ma kaɗan aka samu, in ba wasu suka yi lissafi abubuwan da ita BVAS ta yi accreditation, in ba haka ba ne za su ce ku je ku gyara. To in kun je kun ƙara wasu, idan misali an samu overvoting, to agent ba za su taɓa yarda misali ko a sa wa ɓangare ɗaya ba a cikin party. Dole ne sai kun san ku yadda za ku yi, in za ku ƙara wasu, ku ƙara wasu, in za ku rage wasu, ku rage wasu. Wannan da suke cikin wannan tsakatsakiyar su da misali na makomansu a nan.
A'a, to ta za a samu overvoting din, ta ya ake a samu?
Eh, to ana wani lokaci ma baka san overvoting ya faru ba saboda su agent ɗin ko kuma in ce akwai observers da ake cewa ko? To waɗannan mutanen wani lokaci idan wani ya riga da ya misali an bashi kuɗaɗen party, za a yi turo wasu ne suna zuwa ta baya, musamman ma idan ba a samu asalin wannan PO1 wanda misali yana da hazaƙa da kuma fahimta abubuwa haka. To ana samun wani misali gaskiya saboda
To shi wannan abun kawai rigima tana nan akan wanda ya haddata ya shiryo ta da gangan. Kai abun da baka sani ba ko abun da ya fi ƙarfin ka, Allah bai kama ka da shi. Shine kawai. Allah ya kiyaye. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eh. Ana neman taimako? Eh. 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 Eh.
Eh, ai shi ne ma na gaba gaba, na gaba ma kenan wannan. Eh, kawai sai ya kawo taimako ya ce tsakani da Allah fa ga abin da na kawo, wallahi bayan da zan koma gida. In dai masu kirki ne, to ba za su bashi ya tafi ba, ko za a bashi. Haka shi kenan, lafiya kalau kenan. Yawa, amma shirun da ya yi kwana shine illar. Yawwa. Na'am, wa alaikum salam ya haji. Na'am.
Ran Juma'a na Allah da gari muka je wani ɗaurin aure.
Eh.
Bayan Juma'a ne muna tafiya sai mu samu wani hanya an tare mu ana ƙoƙarin sallah Juma'a.
Eh.
Wasu daga cikin mu sun fita da gudu za su zo su riski wannan sallar Juma'a.
Eh.
Wasu kan ma ba sa samun sallar Juma'a sai dai su zauna zaman tayya.
Take.
Ya wanda suka zauna zaman tayyan nan sallar tasu yake? Za su biya raka'a biyu ne na Juma'a ko kuma za su cika azahar ne?
Azahar za su yi. Ai wanda ya samu tahiya kan batun sallah kan ta ƙwace mar kyaf. Sai dai su yi azahar. Kwarai da gaske ma kuwa.
Ya kuma sallar tasu ta Juma'a ma ta faɗi ne tun daga gida da muka ɗauko ƙasar ko kuma ya?
Eh, oh, yanzu na fahimci me kake nufi. Daman malamai mazahib da yawa suna ganin cewa wanda yake halin tafiya ita Juma'a din ba ta zama wajibi a kansa, kamar yadda sallan farilla ma akan ce yayi ƙasar. To idan mutum bai samu sallah ba ranar Juma'a, to dama ita Juma'a raka'a biyu ne. Yanzu shi kuma ita Juma'a daman matsayinta azahar ne. To shikenan, yanzu dai asarunsa zai yi, shi kan yana nan a raka'ansa guda biyu, shikenan lafiya kalau, amma a mazannin azahar ba a mazannin Juma'a ba. Iyakaci abin da zai yi kenan. An bayyanta? Allah ya gane ta. اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu. Ya Allah, akwai bayin Allah masu neman bukatu daban-daban, Allah ka fi mu sani, Allah ka biya musu. Kowa akwai abin da ya dame shi, Allah ka yaye masa. Mata a cikin gida masu sana'o'i, wasu suna fama tsakaninsu da masu gidansu, duka muna roƙon Allah ya warware waɗannan damuwoyi. Wannan ƙasa ta mu ce ta Najeriya, Allah ya ƙara mata zaman lafiya. Duk abin da zai zama mana damuwa da tsada da fitina da tashin hankali, Allah ka kwaranye mana. Wayannan shugabannin Allah ya ƙara musu tausayi, Allah ya ƙara musu adalci, Allah ya ƙara musu jin kai. Mu kuma Ubangiji ta Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ka tsarkake mu, ka tsarkake addinin mu, ka ƙara addinin mu daraja, ka ƙara mana daraja. Allah muna roƙonka, bayan Allah da suka yi assasa wannan masallaci suka koma zuwa gare ka, Allah ka musu rahama, Allah ka yafe musu, Allah ka sa sun huta. Sauran bayan Allah da suke masallacin nan hidima, sauran bayan Allah da suke zuwa su cika wannan waje don yin wannan karatu ado, Allah ka musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil.